Shi yasa ba haihuwa ba jama'a, ba aure ba, ba nan matsala take ba. Ya za ka yi ɗanka ya zama nagari? In ka haifi ɗan banza, ka ƙara dagwalgwala rayuwar duniya, kuma ka rikita wa mutane harka. Ya saci kajinsu, ya fasa kan 'ya'yan jama'a, ya yi wa 'yan mata ciki, ya sace kaza, ƙarshen te gude baka a hannun 'yan sanda. Me ka ƙaru da shi? Baka ƙaru da komai ba sai balbala da bala'i. Haka ne ko ba haka ba? Amma in ka haifi ɗa na gari, ya iya ƙur'ani, ya haddace alƙur'ani, malamai suka ce kai kam taka ta yi kyau. Aka ce hani'an mari'an walidaka alaihima. Aka ce alherin Allah ya kai maka kai da ɗanka ya iya ƙur'ani. Kana musulmi, ka zage ka ga ɗanka ya iya ƙur'ani, aka ce alherin Allah ya kai maka. Ranar kiyama taj za a sa maka, kambin sarauta, da kai da uwar ɗan, a sa mala'iku su ta sa ku gaba su ne muku kirari. Ma'ana wannan wa'azi ya zo a daidai, dama ga matsakiyar zage-zage. Ko an ce mu zage-zage mun fi kowa son sarauta. Ko mu sa naɗi muna ƙasaita ana ranka ya daɗe, to balle a ce nan fa dandalin kiyama ne. Wane mutum? Zage-zage za a je aljanna, alhamdulillah. Haka ne ko ba haka ba? Aha, eh, ba zage-zage ba ne nan? An sha Allah mana. To kai ko gudajen ba Kano ne? Mun gane wannan da kyau jama'a. A ce dan Allah a duniyan nan aka ce yau an naɗa maka sarauta, ana tafiya ana maka busa, ya kake ji? To balle fa a kiyama Allah ne ya naɗa maka sarauta, ya ce mala'iku ku yi mai kirari ku kai shi aljanna. Don Allah wani mukami ya kai wannan? Sai aka ce fa ma zannukum bin najil inda jaza'ihi. To wai wannan sakamako za a yi wa ɗan? Ɗan da ya haddace ya iya ƙur'ani, kun ji iyayen shi sakamakonsu. To shi kuwa ɗan fa? Sai aka ce ula'ika ahlullahi was safwatul mala. Waɗannan su ne na dama da Allah. A ƙasan Masar a da kafin Yahudawa su yi sharri, wajibi ne duk ɗan musulmi.